Muje, muje. Salamu alaikum.
Alhaji Jalo.
Barka dai.
Barka dai.
Ina yaranka?
Wa ba.
Idan gari yake ko idan duniya?
Eh, yana.
Kirawo shi.
Idan gari. Idan gari. Ba dai wani abin ya zo.
A'a, bari ya zo dai, bari ya zo. To daga nan ce nan. Kai. Shi ne wannan? Kai, ba gaisuwa ce ta gane. Shi ne wannan? Kai. Kai. To ka shedi zan ma. Daga yau sai yau kan na ƙara ganin ka a ƙofar gidana. Wannan yarinya ba za a yi mata aure ba. What? Shi za ta yi. Sai ta yi digiri, sai ta digirgir.
Alhaji Jalo!
Barawo.
Alhaji, assalamu alaikum.
Dan Ustaz.
Na'am.
Barka da zuwa.
Ni ne nan dan Ustaz, ka sa na magana ma babu sallama. Wannan magana kuskure ce.
Na sa buri zan yi yarinya za ta yi karatu. Shi kuma yaro ya zo ya kafe wa yana santa.
Kaga, ka rage buri. Ba a fi sallallahu alaihi wasallama ya ce dan adam burinsa baya cika har sai an cika masa bakinsa da ƙasar kabari. Bukari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ka ji tsoron Allah, in dai yaro ya inganta ka bayi yarinya ka bayi.
Allah ya saka da alheri.
Subhanallah, sarki ya tabbata da sarki ne.
To ma yarinya tana son ka.
Ai dan Ustaz ya kare magana. Saboda haka ba duk girgir ba, ba fulfuloma ba, duk abin da kake tunani za ta yi ta zama ma baturiya. Sai me darajar ya mace dai guda biyu ce, kabarinta ko ɗakin mijinta.
Baba Ari.
Na'am.
Ni yanzu to abin nake so, dawo nake jin gida. Yarinyar nan inda tana son sa yana son ta.
Eh.
Amma da sharadi in ya aure ta to Allah ya bata ta yi karatu. Saboda yanzu rashin ilimi a wannan zamanin bala'i ne.
Haka ne.
Bala'i ne.
Za ta yi, ni ma na amince ta yin. Ko ba haka ba.
Ai kina son ta ko?
Zama mai amana, mai gaskiya. Ki kula da kanki. Kai kuma duk wata kula da zaka bata don ta sami ilimin nan, ka yi iya bakin kokarinka.
To ku je ai dan hira. Ku je na.
Amma ni bara nura a gujen ba, dan Ustaz ya ƙara min ilimi. Dan Ustaz.
Ni kuma zan je dubiya.